Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 25. Jin haka kuwa ya sa Nur ƙara fusata, ta ƙara fashewa da kuka har da shure-shure. Tayar da mota ya yi, bai ce da ita komai ba har suka ƙaraso cikin gidan. Fitowa ya yi zagaya, sannan ya ɗauko ta lokacin har ta yi bacci, ga danshin hawaye a gefen fuskarta. Washe gari, a gidan Anti Jamila Nur ta wuni tare da Baby. Ta hakimce a kan gado yadda kasan ita ce mai jegon. Baby ba ta zuwa wurin mamanta sai in nono za ta sha ko kuma za a canza mata diapers. Nur da karambani ma wai ita za ta canza mata, bacin kuma ba iyawa ta yi ba. Duk wani abun da aka kawo wa Na'ima sai in Nur ba ta wurin, amma da ita za a suɗe kwano. Bini bini za ka ganta da filet shaƙe da kayan maƙulashe. Ko ta kan Aryan bata bi ba, don fushi take yi da shi tun jiya har yanzu. Bawan Allah ya yi iya ƙoƙarinsa wurin ganin ya shawo kanta, amma sam ta ƙi. Da yake yana ofis shi yasa ya yi ta kiranta a waya amma bata picking ba. Daga ƙarshe ma kashe wayar ta yi gaba ɗaya. Su Ummi da Nana ma a nan gidan suka wuni. Ga sauran 'yan uwa da ke zuwa barka daga family ɗin Na'ima har da nasu Sharif. Da yamma da Aryan ya zo su tafi, ememe Nur ta ƙi, wai ita a nan za ta kwana. Ya yi roƙon ya yi fushin, amma ko a jikinta, kamar zai yi kuka, kuma yau yana ji ba zai iya haƙuri ba. Kwana nawa kenan take gudunsa, Allah kaɗai ya san dalili, amma yau kam gaskiya ya kai makura. Ko ta ƙarfi zai amshi abinsa, sai dai kuma yana tsoron magiyan da za ta yi masa. Haka nan ya danna zuciyarsa ba don ya so ba, ya bar ta a gidan ya koma gida. Cikin dare wuraren ƙarfe 10 tana ɗakin su Hanan, ta yi ta juyi a kan gado, ta ma rasa mai ke mata daɗi. Ta riga ta saba da kwanciya a kan ƙirjinsa, suna manne da juna. Tana cikin wannan mutsu-mutsun ta ji wayarta ta fara ƙara. Ɗagawa ta yi ta kara a kunnenta. Sallama ya yi cikin cool voice ɗinsa, kana ji ka san baya cikin jin daɗi. Amsawa ta yi bata ƙara cewa komai ba, sai ta ji ya ce, "Baby love, yanzu kin kyauta min kenan? I know you are also missing me, amma kika zaɓi ki ƙuntata min, ki ƙuntata wa kanki. Normally by now da kin yi bacci, amma saboda rashina a kusa da ke, gashi har yanzu you are still awake. Dan Allah baby na, na zo yanzu mu koma gida please." Yadda ya ƙarasa maganar har sai da ta ji tsikar jikinta ya miƙe. Bata ce masa komai ba, kawai ta fashe da kukan shagwaɓa. "Baby love, what is it? Ko ba kya so na zo ne?" Da sauri ta ce, "Ina so, I am also missing you." Murmushi ya yi, dama ya sani. Karambani ne kawai ya sa ta ce za ta kwana a nan, amma shi ya san ba za ta iya ba. Ko da bai kira ta ba za ta kira shi ne. Bai jira ta ƙara wani maganar ba, ya sauko daga kan gadon da sauri. Tirikwata ne kawai a jikinsa, ya ɗau T-shirt ɗinsa ya sa, sannan ya ɗau pickup da palm shoes ɗinsa ya ɗan feshe jikinsa da turare, ya ɗauki ɗin motarsa ya fice. A can gidan Anti Jamila kuwa, kowa ya yi bacci banda Nur, har ta gama shiryawa cikin kayanta da ta zo gidan da shi da safe. Fitowa falo ta yi tana zirga-zirga kafin ya zo. Tana tsaye ta ji ringing ɗin wayarta da ke hannunta, da sauri ta buɗe ƙofar falon a hankali ta fita. Baba mai gadi yana kwance kan bench ɗinsa, ya kafa rediyo a kunne yana ji. Bata so tashinsa ba, amma babu yadda ta iya saboda an riga an kulle gate. Tashinsa ta yi ya buɗe mata, yana tambayar ta ina za ta. Ce masa ta yi duk wanda ya zo yana tambayar ta, ya ce masa mijinta ne ya zo ya ɗauke ta sun koma gida. Baba mai gadi sototo ya yi, ya tsaya yana kallon wannan rashin kunya na yaran zamani. Da niyyar kwana fa ta zo, amma da tsakar daren nan mijinta ya zo ɗaukar ta, sai ka ce ba da izininsa za ta kwana ba. Tana fita ta hango motarsa tsaye a bakin gate, da ke dama akwai haske sosai a street ɗin. Yana tsaye ya haɗe hannunsa a ƙirjinsa yana jiran fitowarta. Tana ganinsa ta ƙaraso da gudu ta shige jikinsa tana mai da numfashi. Sun yi kewar junansu sosai ba ƙarya. Kusan mintuna 2 suka ɗauka a tsaye kafin suka shige motarsu suka yi gaba. Ranar Thursday aka yi suna, inda Baby ta ci sunan Ammi, wato Rahama. Za a riƙa kiranta da Little Ammi. Nur da Anti Jamila sun yi kuka kamar me, ba su taɓa zaton ya Sharif zai mai da sunan Ammi ba. Yarinya ta ci kyaututtuka da dama, ba a ma maganar Nur, sosai ta yi wa bebin sayayya duk da taimakon Aryan. Mahaifiyarta ma haka, abun sai wadda ya gani. An ci an sha an gode wa Allah, sai mu ce Allah ya raya baby. Istanbul, Turkey, an ba da hutun makaranta, kowane ɗalibi na murna za a tafi summer holiday. Hakan ya kasance a wurin Sunaina Nasir. Tunda direba ya dawo da ita daga school, Ta fito da gudu zuwa cikin gida tana kiran "Ammi, Ammi, Ammi." Can na hango ta tana saukowa daga saman bene, jikinta sanye da Turkish gown light blue, ya yi mata kyau sosai kamar Balarabiya. Saukowa ta yi zuwa babban falon ƙasa. Masha Allah tabarakallah. Duk wanda ya san Nur da ya kalli wannan matar ba sai an faɗa masa ba, ya san sun haɗa jini irin sosai ɗin nan. Fara ce tas, yadda fuskar Nur yake haka nata ma. Sai dai Nur ta fita yaranta, duk da ita ma ɗin ba tsohuwa ba ce, kuma ita bata da dimple. Da sauri wannan yarinyar ta ƙaraso jikinta tana dariya. Wani irin soyayya ne a tsakanin uwa da ‘yar, wadda ba kowa ne zai fahimci hakan ba sai in ya zauna da su. Ita ce kaɗai ke ɗebe mata kewar Nur ɗinta da Suhail. "Ammi, wannan hutun za mu tafi a garin ku can za mu yi aiko?" Sunaina ta tambayi Ammi. Gyaɗa kai ta yi alamar eh, fuskar ta ɗauke da murmushi. Shekaru kusan 12 kenan rabonta da yaranta. Ta yi missing ɗinsu over. Wannan karon da shirinta za ta koma. Mama ta daɗe tana cutar da su da yaranta, amma an ce mahaƙurci mawadaci. Sai ta sanya ta ɗanɗani kuɗarta, ba za ta taɓa yafe mata abin da ta yi ba. Ta raba yara da mahaifiyarsu, ga ɗan jariri da ta bari a hannu lokacin bai ma san ina kansa yake ba. Ɓangaren Nana da ya Muhsin kuwa, sosai suke shan love ɗinsu kamar ba gobe. Yanzu kan Abba ya shaida shi, dan sau shida yana zuwa Najeriya wurin Nana. Za a yi bikinsu nan da watanni 4. Bayan haka za a nema wa Nana transfer zuwa can Saudi. A nan za ta ƙarasa makarantar, abunka da mai shi. Idan suka yi hutun wannan semester ɗin, a can Saudi Nana za ta yi hutunta wurin su Hajja. Aryan da kansa ya kai Nur Hospital, ta fara zuwa antenatal. A wani private hospital ne mai shegen kyau kamar gida, yadda ake kulawa da mata masu juna biyu, kowace ta haihu kamar a ƙasar waje. Ko da yake asibitin na Turawa ne, a wani private room aka ajiye Nur, inda Dr. Nicole wata baturiya ke scanning cikin. Shi dai Aryan ya tsare screen ɗin da ido, daga shi har Nur, amma ba su gane komai a ciki ba. Murmushi Dr. Nicole ta yi, ta juya ta kalle su, suma ita suke kallo da alamar tambaya. "Don't worry, your babies are all fine." Masha Allah, Aryan ya faɗa, sai kuma ya juyo da sauri ya kalle ta, ya ce, "Sorry, I think I didn't hear you well. Did you just say baby or babies?" Kamar za ta fashe da dariya, yadda expression ɗin fuskarsa ya canza da sauri. "You heard me right. I said babies. Your wife is carrying twins in her stomach." Wani tsalle ya ƙaraso gaban gadon Nur har sai da dukkan su biyun suka tsorata. Ita Nur tsabar mamaki ma ya hana ta magana. Wani iko sai Allah. Ita da ke kukan haihuwan yaro guda, sai gashi Allah ya azurta ta da biyu. Shi kenan ita kam tata ta ƙare, wayyo ita Nur. Hannunta ya kamo yana murzawa a hankali. Tsantsar farin ciki ne kwance a fuskarsa, ya ma rasa me zai ce. Hawaye ne ke kwance a cikin idanunsa. Ganin haka yasa Dr. Nicole miƙewa ta bar musu ɗakin. Rungume ta yi da sauri, hawayen da ke idanunsa suka samu damar gangarowa. Kalamai masu daɗi ya shiga kwararowa, ita kuma ta yi lamo a ƙirjinsa tana saurara. Ta rasa wani hali take ciki, murna za ta yi ko akasin haka. Amma in ta raina abin da Allah ya bata kamar ta yi butulci ne fa kenan. Da sauri ta kawar da tunanin zafin haihuwar, ko ma menene Allah zai kawo mata shi da sauƙi. Wani irin kuka ta fashe da shi, tana yi da duk ƙarfinta. Abun da ya ɗaure wa Aryan kai, kukan me kuma take yi? Ɗagowa ya kamo fuskar ta cike da kulawa, yake tambayar ta menene? Cikin kuka take cewa, "Yanzu ya Aryan, in na mutu wurin haihuwa shi kenan ba zan ƙara ganin ka da 'ya'yanmu ba. Wallahi tsoro nake ji. Please ka taimaka ka ce in cikin ya kai watanninsa a mun CS kawai, ba sai na sha wahalan turo su ba, za su illata ni." Duk sai ya ji tausayinta ya kama shi. Mace bata taɓa naƙuda a gabansa ba, balle ya san me suke ji. Amma tabbas ya san akwai zafi mai raɗaɗi. Ya aka ƙare da guda ɗaya balle kuma guda biyu. Ga shi da alama yaran ba kaɗan ba ne, don cikin na watansa na huɗu kenan, amma girmansa kamar ya kai watanni 6. Rarrashinta ya shiga yi amma kamar ƙara ingiza ta yake. Haka ya kamo hannunta suka fito daga ɗakin. Duk inda suka shiga mutane kallonsu suke, musamman ma Nur da ke tarzugar kuka kamar ana yanka ta. A ƙofar fita daga asibitin suka ci karo da Lubna da Anti Amarya, stepmom ɗinta. Ita ma ta zo antenatal. Duk ta lalace ta yi baƙa da alama ta sa wa zuciyarta damuwa. Ko mutuwar mahaifiyarta kaɗai ya isa sa ta wannan ramar. Ga kuma rashin cin abinci, duk sai ta lalace. Allah ma ya taimaka Anti Amarya ba ta tsangwamarta, sai ma janta da take yi a jiki kamar 'yar cikinta. Ba Nur kaɗai ba, hatta Aryan sai da ta bashi tausayi.
Duk ta yi sanyi, bakin nan ya yi tsit, babu tsiwa ba rashin kunya. Yanzu ma da suka haɗu ita ta fara gaida shi. Nur kuwa tun da ta ganta sai kukan ya tsaya. Ba su wani jima ba a wurinsu, suka yi sallama suka wuce. Da ido Lubna ta bi su. Da yanzu fa ita ce da cikin Aryan a jikinta, da ta bi duniya a sannu. Allah sarki rayuwa juyi juyi. Nur da Jaraba suna barin wurin su Lubna ta ci gaba daga inda ta tsaya, wato kuka. Shi abun ma dariya ya bashi. Wato shi kaɗai take yi wa wannan ayyukan? A hanya ma ta dame shi. Daga ta ce za ta ci wancan ya tsaya ya siya, sai ta ce za ta sha wancan. Nur da ba shan rake take ba, da ta ga mai rake ta addabi Aryan sai da ya tsaya ya siya mata da agwaluma. Tun a mota ta fara shan abun ta hankali kwance. Da ya juya ya kalle ta, in suka haɗa ido sai ta banka masa harara ta turo baki. Mahmud ya kasa zaune ya kasa tsaye gaba ɗaya wunin yau. Zazzaɓi mai zafi ne ya rufe Safiya, inda suka tafi asibiti aka yi mata test, aka gano tana ɗauke da juna biyu ne. Har kukan murna sai da ya yi. Mun tun da ta ji wannan hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba. Gashi har yanzu ita ko batan wata ba ta yi ba. Duk wani abun da ya dace tana yi, don ganin ta riga Safiya samun ciki. Musamman in tana ovulation, ta dinga damun Mahmud da jaraba kenan. Tunda ta ji wai in mace na ovulation ta fi ɗaukan ciki da sauri, amma sai kuma kamar ta mance ba a yi wa Allah wayo. Ai wancan da ya bata ta zubar ba ita ta bawa kanta ba. Halama jinkirin nan na rashin samun cikinta da sauri wani gwaji ne da Allah ke mata. Hankalinta bai ƙara tashi ba, sai da ta ga har ƙarfe 11n dare Mahmud bai dawo gida ba, kuma kwananta ne yau. Ta kira sa ya fi so a ƙirga amma bai picking ba. Bayan mintuna 30 kiransa ya shigo wayarta. Ko sallamarsa bata amsa ba, ta fara balbali. Bai ce da ita komai ba, sai da ta gama magana sannan ya ce, "Sweet, ki haƙuri, Safiya ce ba lafiya, ba zan samu dawowa ba sai go." Ba ta bari ya ƙarasa ba, ta jefar da wayar ta fashe da kuka. Cikin fa kenan ake wa wannan tarairayar, ina ga kuma ta haihu ya zai kasance? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai ta tafka babban kuskure a rayuwarta. Da fa yanzu ba wata Safiya, balle har wani ciki ya shigo zancen. Da yanzu ta ma haihu, gashi tun ba a je ko ina ba Allah ya fara nuna mata. A ƙasa ta kwanta tana kuka har bacci ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Aryan da Nur kuwa, washe gari Saturday suka fita shopping ɗin kayan baby. Siyayya sosai suka yi har mota guda. Da yake in kwastoma ya yi siyayya fin ƙarfin abun hawansa, akwai motar da yake kwasan kayan zuwa inda masaukinsa yake. Ko da suka iso gida, su Ummi, su Hanan, su Yasmin gaba ɗaya suna gidan. A tare suka haɗu aka gyara ɗakin baby. Tabarakallah masha Allah. Baby bed guda biyu masu kyau da tsada. Ga kayansu sun cika closet kamar me. Kaya unisex aka siya tunda ba sanin gender ɗin suka yi ba. Aryan ya ce baya buƙatar sani, sai ta haihu kawai za a gani. Nur na zaune akan carpet, plate ɗin shawarma da chips na gabanta. Ta baje sai ci take, ga cool juice ɗinta mai sanyi a gaba. Tana korawa su Ummi na aiki. Sai ƙarfe 1 rana suka gama aikin. Aryan ya wuce masallaci, su kuma suka tafi. Ya rage daga Nur sai Nana, ita ma an jima za ta tafi. Ko da Mahmud ya dawo gida da following day bai samu Mun ba. Ya san cewa shi ma bai kyauta ba, ai haƙƙinta ne, kuma ba akan Sofiya aka fara ciki ba. Zumuɗi ne ya sa shi yin haka. Bai ɓata lokaci ba ya wuce gidansu. Dama Daddy na gari, wannan karon Daddy ya bashi rashin gaskiya. Ai ba a haka. Dan ɗaya ta samu ciki ɗayan kuma bata samu ba, does not mean zai nuna bambanci a tsakaninsu. Haƙuri ya ba su har da Mun, wanda da ƙyar ta yarda ta bisa gida. Wani mummunan labari ne ya riski National Assembly, inda suka yi rashin wani ɗan House of Reps mai suna Honorable Musa Waziri ta hanyar wata mummunar hatsari, inda wani babban mota ya bi ta kansu, amma direba kaɗai ya tsira. A yadda direba ɗin ya ba da labari, jiya na da daddare sun fita da shi da Honorable da wata karuwarsa, tun a mota suke baɗalansu. Da ya ga ba zai iya jure abin da suke yi ba, kawai ya faka mota a bakin titi, shi kuma ya fita wurin wani mai shayi. Wani babban motar Dangote ne, direban motar ɗin ya sha giya ya bugu, baya ganin gabansa, shi ne stari ya ƙwace masa a hannu, ya bi ta kan motar Honorable da ke gefen titi. Matansa da 'ya'yansa duk babu wanda ya san wannan labarin na bin mata da yake. Sosai suka yi kukan rashinsa, sannan suka sa aka kulle direba ɗinsa, a cewar su wai har da haɗin bakinsa. Allah ya taimaka aka kama direba ɗin babban motar, shi ne ya sanar da su bai ma san direba ɗin Honorable ɗin ba. Ga kuma shaidu na gani da ido da ke wurin lokacin da abun ya faru. Ko da Lubna ta ji wannan labarin ba ƙaramin daɗi ta ji ba. At the same time kuma sai mutuwar mahaifiyarta ya dawo mata sabo fil, ta yi kuka har ta gode wa Allah. Kullum ƙannenta maza in suka ganta da ciki sai su riƙa tambayar ta ina mijinta. Tun da su a knowledge ɗinsu Sai mace na da ciki take haihuwa. Wannan ya sa Lubna ta ma daina fitowa gidan in suna nan, har depression na neman kama ta. Anti Amarya na iya ƙoƙarinta wurin ganin ta kawar da duk wani damuwa da zai sa ta a gaba, musamman da cikinta ya fara girma. A yanzu ba ta wasa da ibada, ta koma ga Allah tuƙuru. Wuni take yi akan sallaya, ga casba a hannunta tana ja. Wannan canjin da ke tattare da Lubna ba ƙaramin daɗi ya yi wa dadinta ba. Har yanzu bincike yake akan sauran samarinta. Ya gano guda biyu a cikinsu, amma duk ba sa ƙasar. Ta daina zuwa makaranta. Duk wani social life ta ajiye sa a gefe. Duk wanda ya ganta zai rantse ba Lubnan da ya sani ba ce. Nnamdi Azikiwe International Airport. Jirgin Max Airways ne ya landing a airport ɗin garin Abuja. Matafiya duk sun sauko, kowa ya kama gabansa. Fitowa ta yi, hannunta na cikin na Sunaina, wadda ke ta kalle-kalle. Da alama wannan shine ranarta na farko a ƙasar Najeriya. Sun yi kyau sosai, suna sanye da mother and daughter abaya iri ɗaya. Wani irin dogon numfashi ta ja sannan ta fesar. Finally, yau after 12 years Allah ya kawo ta Najeriya. Ya mutane za su reacting in suka gane tana raye ba mutuwa ta yi ba? Ita a yanzu babbar damuwarta shine 'ya'yanta. Gashi Daddy ya ce sai dai ta sauka a gidansa da ke Abuja, bai yarda ta zo Kano ba for now. Wani direba ɗin Daddy ne ya zo ya ɗauko su, ya kai gidan Daddy da ke unguwar Wuse Zone D. Gida ne mai kyau madaidaici, ba mai girma ba amma upstairs ne. Mai aiki guda biyu ne a gidan, an gyara ko ina sai kamshi ke tashi. Da alama sun san da zuwansu. Da fara'a a fuskarta ta amsa gaisuwarsu. Farar ɗaya suka ji son matar, kwata-kwata bata da damuwa. Ga Sunaina ma yarinyar akwai saurin shiga zuciya. Ɗakinsu da ke sama suka shiga don watsa ruwa don a gajiye suke. Bayan sun yi wanka sun yi sallah, ta kira Daddy ta sanar da shi saukarsu. Ai a ranar ya hau jirgi zuwa garin Abuja. Mama ta yi masifarta har ta gaji ta shiru. Little Ammi ta yi wayo, ta yi tubul-tubul, masha Allah. Yarinyar akwai haƙuri, ba ta da wani damuwa. Sosai take samun kulawa daga ɓangarori. Sun yi 40 har sun koma gida. Sharif kullum yana manne da ita. Shi ko reno in har yana gida sai dai mahaifiyarta ta ji da aikin gida, amma hatta diaper ya iya canzawa. Wasu lokutan har goya ta yake yi, duk da akwai baby cradle da mamaro, amma shi ya fi son ya ji ta a jikinsa. Har ta ma saba, in ba babanta a kusa ta yi ta kuka, tana jin ta a hannunsa kuwa za a ji ta tsit, har ta shaida muryarsa. Akwai bonding mai ƙarfi tsakaninsu ba a magana. Aryan na zaune akan study chair ɗinsa a ɗaki, yana waya da private investigator ɗinsa, inda yake sanar masa cewa Ammi da wata yarinya sun sauko yau a garin Abuja. A iya bincikensa ya gano cewa a gidan Daddy suka sauka. Hakan na nufin Daddy ya san cewa Ammi na raye. Abun ya ɗaure masa kai. Me yasa Daddy ya zaɓi ya ɓoye wa Nur wannan zancen? Yarinya shekara da shekaru tana zaune ba mahaifiyarta, duk a tunaninta ta rasu ne, ashe tana da rai. Gaskiya ko ma menene yasa Daddy aikata hakan, bai kyauta wa Nur ba. Gashi Ummi har ta haifi wata ɗiyar. Kenan Nur na da ƙanwa? Ta wani ɓangaren ya ji daɗi. At least yanzu Nur za ta samu complete family ɗinta da ta daɗe tana muradi. Hoton Ummi yake kallo, yana ganin tsantsar kamar da ke tsakaninsu. Abun ya ɓaci. Yana cikin wannan tunanin ya ji sallamarta. Da sauri ya fita a hoton ya kashe wayar. Abin da bai sani ba, Nur ta hango hoton mace, sai dai bata iya tantance wace ce ba, saboda tana ɗan nesa da inda yake zaune. Ɗaure fuska ta yi ta ƙaraso da fruit salad da ruwa akan tire. Ajiye masa ta yi kan tebul ɗin, ta juya za ta fita, ya yi saurin jawo ta ta zauna kan laps ɗinsa. Turo baki ta yi ta haɗe giran sama da na ƙasa, ita a dole tana fushi. Murmushi ya yi, kenan ta ga hoton. Ran mata ya ɓaci. Babe love, menene? Faɗa min wa ya ɓata miki rai. Kallon kama raina min hankali ta yi masa. Ta ce, "Hoton wa kake kallo? Kar dai kana shirin yi min kishiya ne." Dariya ya tuntsure da shi har da ƙyalƙyalewa. Maganar ta ba ƙaramin dariya ya bashi ba, musamman yadda ta yi maganar with all seriousness. Dariyan da yake yi ba ƙaramin bakanta mata yayi ba, wato ma ya raina mata hankali. Kwace jikinta ta yi daga nasa, ta miƙe ta fita. Bai bi bayanta ba, saboda ya san ko ya bi ta ba saukowa za ta yi ba. Yarintarta ba ƙaramin burge sa yake yi ba. He loves every bit of her childness. Tun da ta tashi yau take jin wani irin yanayi a tattare da ita, ta ma rasa farin ciki ne ko akasin haka. Kwata-kwata ba ta da wani sauran kuzari a jikinta. Yau cikinta na ɗan taɓa ta, don tun bayan sallar asubahi da ta koma bacci bata tashi ba sai ƙarfe 10 na safe. Aryan na kicin yana kiciniyar haɗa mata breakfast. Ko da ta farka wanka ta yi, sannan ta shirya cikin wani bubu gown roba, ya bi jikinta ya yi kyau sosai. Ko ina ya cika fam, cikin ba ƙaramin karɓar ta yayi ba. Tun kafin ta ƙaraso cikin kicin ɗin, Ƙamshinta ya yi masa iso, har wani lumshe ido yake. Yana tsaye gaban gas yana juya egg sauce. Cikin sanda ta shigo kicin ɗin, har ta ƙarasa inda yake, ta rungume shi ta baya, ta kwantar da kanta saman bayansa. Wani ajiyar zuciya ya sauke, yana bala'in jin daɗi. A duk lokacin da Nur ta shige jikinsa, wani irin kwanciyar hankali ne ke sauko masa. "Good morning, baby," ta faɗa tare da zagayowa inda yake tsaye suna fuskantar juna. Ta yi kyau sosai, duk da light makeup ne kawai a fuskarta. Kana kallon ta kasan akwai abin da ke damunta. Shafa fuskar ta yayi, ya amsa mata da "I am good, how was your night?" Murmushi mai sanyi ta yi masa, bata amsa ba. Tare suka ƙarasa abincin, sannan suka jere kan dining. Ita ta taimaka masa yayi wanka, ya shirya, suka having breakfast ɗinsu tare, gwanin ban sha'awa. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.